Don haka matasan Ƙaura, muna godiya ƙwarai da gaske. Matan Ƙaura, muna godiya. Dattawan Ƙaura, muna godiya. Malaman Ƙaura, muna godiya. Masu kuɗin Ƙaura, muna godiya. 'Yan siyasar Ƙaura, muna godiya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka muku da alheri, kuma Allah ya muna jagora, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wasu daga cikin mahalarta taron sun bayyana cewa dawowarsa bakin aiki alama ce ta nasara ga dimokuraɗiyya da kuma ci gaban Ƙauran Namoda, tare da fatan zai ci gaba da aiwatar da manufofin raya al'umma da inganta walwalar jama'a.
Godiya ta musamman ga ɗaya daga cikin jigoginmu, babanmu, shugabanmu, Baba Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi, da irin halayyar iyaye, halayyar shugabanni, halayyar mutanen kirki da ya nuna na shiga tsakani domin ya ga cewa an kai ƙarshen wannan matsala. Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka mashi da mafificin alkhairi. Godiya ta musamman ga duka elders ɗinmu na ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda, wayanda lokaci ba zai ba da dama in lissafo su ba, sun taka rawar gani, ba su zaune ba su tsaye sai sun ga an dawo ma da Ƙauran Namoda farin cikinta. Godiya ta musamman ga shugabannin ƙananan hukumomi.
Taron ya gudana cikin lumana, annashuwa, yayin da jami'an tsaro suka tabbatar da zaman lafiya a dukkan wuraren da aka gudanar da tarukan maraba da rakiyar. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.